Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Indo a Birni, kashi na 5. Wanda marubuciya Ummu Nasma ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Amba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Shi da wannan littafi marubuciya Ummu Nasma ce ta rubuta shi. Hajiya Ziza First Lady ita ce ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Mu dawo cikin labarinmu. Yau Indo tun dawowarta daga makaranta ta nemi ruwa a baho da dutsen goge gaushi. Ta jiƙa ƙafarta yayin da kuma ta reza riƙe a hannunta tana yanke farcenta. Ita dai mama tana tsaye gefe tana kallon ikon Allah. Ɓarawo da bacci, wai yau Indo ce ke yanke farce har da gugar ƙafa. Yarinyar da ko za ka mutu kana cewa Indo wanke ƙafarki ba za ta wanke ba sai dai ki mutu, bare kuma gugar ƙafa. Yau kuma sai gashi ita ɗayanta tana yi ba tare da kowa ya sa ta ba. Bayan ta gama yanke farcen hannun nata ne sai kuma ta hau gugar ƙafa. Cikin mamaki mama ke kallon ƙafar Indo yadda ta fita fes babu wani alamar kaushi. Ashe dama datti ne ya sa ƙafar Indo fita hayyacinta. Yanke farcen ƙafar ta ta yi sannan ta dubi mama ta ce, "Mama, samun omo da wanke kayina don Allah. Ina son zan je gidan Laure ne kitso anjima." Zara ido mama ta ce, "Me kika ce? Za ki kitso gidan Laure? Ke ɗin kuma yau Indo ke ce za ki yi kitso?" Dariya Indo ta kwashe da shi ta ce, "Eh wallahi mama, Malam Sani ya ce idan na yanke farce na na kitso ba ƙaramin kyau zan yi ba, sai na fi duka 'yan matan garin nan kyau." Tana fari da ido take yi wa mama maganar, kuma ya ce gani 'yar ɗakwas-ɗakwas kyakkyawa, son kowa ƙin wanda ya rasa. Dariya ce su cewa mama ganin yadda Indo ta dage waya dole ita kyakkyawa ce. Haba, ai dama wannan tsaftar ba ta Allah da Annabi ba ce, dole da biyu. Cikin dariyar mama ta nuna Indo gun wanke wankenta ta ce, "Je ki ɗauko gashi can ki zo na wanke miki kayan, tsifar ma sai na yi miki. Malama Indo kyakkyawar garin nan," mama tana faɗa tana cin dariya. Indo ta bata wani damu da dariyar da mama ke mata ba, ta shige ta ɗauko oman tas mama ta wanke mata kayi tana zolayar ta. Tsifa mama ta yi mata, gashin Indo yana da masifar tsayi ga yawa kuma yana da ɗan tauri kaɗan. Rintsa ido idonta take yi tana jin zafin yadda mama ke figar gashin nata. Cikin fara gajiya da jin zafin ta ce, "Mama, ki daina min mugunta don Allah, wannan ai mugunta ce, sai ja min kike da ƙarfi." "Ni ce kuma nake miki muguntar Indo?" cewar mama. "Yo mama, ai gani ne sai ja min gashi kike da ƙarfi, dole ni ce mugunta mana, ai sai ki min a hankali. Allah kika ci gaba da ja min gashi zan fasa kitson ma sai na bar gashin haka. Wannan taurin shegen taurin gashin naki da ya kusan wata 5 bai kai kitso ba, ai dole a ja shi da ƙarfi. Idan kuma ba kya to so to sai na ƙyale ki a dinga miki kallon ƙazama mummuna. Kin ga yanzu ma yanda kika fito fes da ke yar ɗagwas ɗagwas kyakkyawa," ta ƙara zuga ta. Washe baki Indo ta yi ta ce, "Wasa wasa fa nake miki mama, ke dai ita jan gashin nan zan yi haƙuri. Kuma wallahi mama yau har ƙunshi zan yi a gidan Hajiya Inna ma zan kwana na yi ƙunshi na mai shegen kyau. Bari ma Jummalo ta shigo na aike ta gidan su Zainabu ta siyo min gam ɗin ɗan yanka. Ina zaki bani kuɗin ko zaki bani kuɗin koko na har da kitson mako na san ba za ki hana ni ba." Mama ta ce, "Dole ma kuwa, a yau komai kike so zan baki shi cikin gidan na Hajiyar kyau." Jummalo da ta shigo gidan ne ta ga Indo an yi fes sai faman tsifa suke yi da.
Dariya ne ya so ƙwace mata, amma sanin halin Indo da ta yi kamar yunwa cikinta ya sa ta mai da dariyarta ciki. Ta san tana dariyar nan, to yau kuma ta shiga uku. Mai kwatar ta hannun Indo sai Allah. Ƙara sowa ta yi wajen su tare da cewa, ga ɗan aiken naki nan mama, wai innar Talatin kuma ki aiko da kuɗin dashin naki, in ji innar Talatu, har da na wancan satin. Ta ce kin ga Jummalo, shiga ɗaki cikin Samira ta na ukun nan akwai kuɗi a ciki, ki ɗauko 1000 ki kai wa innar Talatin, ki zo ga 20 ki karɓo wa Indo gam a wajen Gwaggo Hali. Cikin mamaki Jummalo ta ce, gam kuma mama, me Indo kuma za ta yi da gam? Cap, abin mamaki, wai da gaske ƙunshin nan zaki ne? Ko kafin mama ta ba Jummalo amsa, Indo ta mayar mata da cewa ubanki zan yi da gam ɗin, kin ji shegiya dai, har wani tambaya ta kike mai zan yi da gam, har da wani mamakin ki, to kyau zan fi ki don ubanki. Buge bakin Indo da mama ta ne ya hana ta ƙarasa maganar tata. Wai Indo, me yasa ba za ki yi hankali ba ne? Yanzu ban naku kike zagi haka, ke baki da mutunci, ke dai ba za a zama lafiya da ke ba wallahi, sai kin nemo masifa. Yanzu don ta tambaye ki shikenan sai ya zama laifi? Tura baki Indo ta yi ta ce, tambayar rainin wayo fa ta mun, kuma na rantse da Allah sai na yi wa Jummalo shegen duka yau cikin gidan nan. Ba dai kin da baki na a kanta ba, za ta gane kuranta. Sake mata kai mama ta yi tare da cewa tashi ki je ki kashe ta, baki da ke ta ba. Duka ai yayi kaɗan tunda ke baki da mutunci, kuma na ga wanda zai biya miki kuɗin gam ɗin da na kitsa, mara mutunci kawai. Cikin rauro da baki Indo ta ce, idan kin hana ni sami ko a kwalar rigata, tunda inna tana duniya ai dai ba zan ga bakin ciki ba ehe. Kan Jummalo ta yi da gudu yayin da ita ma Jummalo ta yi waje da gudu. Rufa mata baya Indo ta yi, kira mama take kwana musu amma ba su ma san tana yi ba. A ƙofar gidan ɗan Birija Indo ta ritsa Jummalo da duka, sai kokawa suke yayin da yara suka cika suna kallo suna musu waƙa. Jin hayaniyar da ɗan Birija ya yi ƙofar gidansa ya sa shi fitowa. Indo ya gani ta sa Jummalo a gaba sai duka take kamar wacce ta samu jaka, kasancewar ƙarfinsu ba ɗaya ba. Indo ta fi ƙarfin Jummalo. Da kyar ɗan Birija ya bambare Jummalo daga hannun Indo, huci Indo take yi ta ce, ko yanzu kin ji a jikinki har da dukan asarar kuɗin da mama za ta bani da kika min bakin ciki na miki, gobe ma ki sake shiga sabgata. Juyawa Jummalo ta yi tana zabga kuka ta koma gida, yayin da kuma Indo ta yi hanyar gidan Hajiya Inna tana zagin ɗan Birija ƙasa-ƙasa. Ya ji ta sarai amma ya ƙyale ta saboda ya san ba kunya gare ta ba. Ta ba shi kunya cikin mutane ba abu ba ne mai wahala a wajenta. Nan ta shiga tana ta kwalawa Inna kira kamar yaƙi. Wai ina kika shiga ne? Ina kiran ki kin yi shiru, idan ba za ki amsa ba sai na yi tafiya ta. Inna da ta fito daga ban ɗaki ne ta ce, to uwar 'yan marasa haƙuri, saboda ina tsoron ki ko uwata kai ki tsine min na shiga duniya sai na taka dokar Ubangiji na amsa miki ina daga cikin ban ɗaki, uwar 'yan mita. Tsaki kawai ta yi ta ce, wannan kuma matsalar ki ce, ni yanzu kuɗi za ki bani na tafi kitso gidan Laure, kin ga na yanke farce, idan na dawo daga kitson kuma za ki bani na lalle da ƙunshi. Mu je na baki, yau kuma aljanun tsafta ne kenan suke kusa. Kin ga inna, idan za ki bani ki bani, idan ba za ki bani ba shikenan sai na haƙura, ba sai kin tsaya kina jero min magana ba. Mu je na ce a yi na baki, uwar marasa kunya. Tura baki Indo ta yi suka shiga, inna ta bata 100. Ficewa Indo ta yi tana cewa, inna sai na dawo. A dawo lafiya inna ta yi mata bayan fitar Indo ne. Inna ta ce, ikon Allah, yau kuma indanta take. To Allah dai ya raba yaran gari da shiga gonarki, don wallahi yau duk wanda ya shiga gonarki ba zai fito lafiya ba. A can kuwa Dutse Local Government, sai wajen ƙarfe 9 na dare Sa'al Mustapha suka shigo cikin gidan tare da mahaifin nasu Alhaji Haruna. Zubewa Mustapha ya saman kujera tare da cewa, wash Allah, yau na gaji momi, kaina ke min ciwo. Momi, gaskiya rayuwar ɗanki akwai gyara cikinta.
A ce mutum shi a rayuwarsa baya ƙaunar hayaniya, tun ɗazu yake mita cikin kasuwar nan, cewar Habib. Dadi ne murmushi cikin ƙaunar yaran nasa ya ce, "A Habib, ba na son takura, ka san dai kowa da yanayinsa, don haka karka takura min yaro." Dariya Mustapha ya tare da cewa, "Yawa Daɗi, gaya masa dai ko zai gane, tunda ya kasa fahimta ta har yanzu." Tsimewa Habib ya yi tare da tura baki ya ce, "Na dai gane cikin gidan nan ba a sona, an fi son Mustapha, Rauda kawai ke kulawa da ni cikin gidan nan." Dariya Rauda ta yi tana satar kallon Mustapha ta ce, "Sannu da dawowa, Daɗi." Ya ce, "Yawa sannu Rauda, ya kike, ya zaman gidan namu? Ina fatan dai baki da wata matsala. Idan akwai kuma ki yi gaggawar sanar da ni domin magance miki shi." Shiru Rauda ta yi tare da duban Mustapha, tana jin a cikin zuciyarta kamar ta sanar da Daɗi buƙatar ta na son auren Mustapha, sai dai kuma tana jin nauyin Daɗi, ba za ta iya sanar da shi wannan zancen ba. "Babu wata matsala Daɗi, ina jin daɗin zama cikin gidan nan sosai. Alhamdulillah." Daɗi ya ce, "Haka ake buƙata." Kallon Momi ya ce, "Aisha, mu je ki haɗa ruwan wanka, ina son zan kwanta da wuri, bacci nake ji. Kuma kai kuma Habib, karka wuce da Sina ba tare da mun haɗu ba, saboda akwai saƙon da zan baka." Da tu Habib ya amsa, sannan Daɗi suka haura sama shi da Momi. Rauda ce ta ce, "Ya Habib, ga abincin nan naka yana dining." "Yawa Rauda, na gode sosai, bari na cika tumbina kafin na haura sama." Wannan bawan Allah kan ci abinci da Momi ta aika kasuwa, ya nuna Mustapha da hannu. Taɓa bakinsa Mustapha ya tare da cije lips ɗin shi, ya tashi yana ƙoƙarin haura sama. Sai dan sai hango masa Sharifa tana zaune, ta sa su Ishaq da Sharif a gaba suna sai buga game suke. Tsawa ya daka musu. A gigice su Sharifa suka ɗago idonsu jin muryan dodon nasu Mustapha. "Uban 'yan takura," cewar Sharifa. "Uban me kuke a nan yanzu?" Shiru suka yi, suka ce masa game suke yi. Tsawa ya ƙara daka musu a karo na biyu. "Ba magana nake muku ba ne, kun yi min shiru?" Cikin rawar murya Sharifa ta ce, "Game muke yi." "Game kuke yi?" ya maimaita maganar, "Amma me na ce muku kuke yi daidai wannan lokacin?" "Karatun Kur'ani," ta mayar masa da amsa. Ya ce, "Ok, shine saboda kun raina ni kuke game ko?" "A'a yaya, ka yi haƙuri, za mu ɗauko littafin yanzu mu yi karatun, ba za mu sake ba." Shigewa yana cewa, "Kuma sake ku ga matakin da zan ɗauka a kan ku cikin gidan nan." A ciyar zuciya Sharifa ta sauke ganin sun sha dariyar Habib. Ganin sun sha dariyar Habib ta ji a dining yana cewa, "Barista Mustapha babban yaya, ango na Rauda." Murmushi Rauda ta yi jin daɗin sunan da Habib ya kira ta, angon Rauda. "Allah ya tabbatar da bakinka," Rauda ta ayyana a zuciyarta. Yana shiga ɗakin nasa wanka ya faɗa. Bayan ya fito daga toilet ɗin ne ya mulke fatar jikinsa da mai da turare, sannan ya sa gajeren wando tirikwata da vest, sannan ne ya faɗa saman gadon shi tare da jawo system ɗin shi. Ya buɗe yana jin shigowar Habib, bai ɗago kansa ba, shi ma dai Habib ɗin bai kula shi ba, sai ma shigewa wanka da ya yi. Bayan ya shirya ne ya dawo saman gadon nasu ya faɗa tare da rufewa Mustapha system ɗin shi. Sai a lokacin Mustapha ya ɗago ya kalle shi ya ce, "Ya haka malam da rufe min system?" "Saboda magana nake so mu yi da kai." Ya ce, "Ok, na sauraron ka, Allah ya sa mai amfani ce, na salinka da zolaya domin ita ce ɗabi'arka." Murmushi ya bibe tare da cewa, "Wannan maganar mai mahimmanci ce Mustapha." Ya ce, "Ok, na sauraron ka." "Me yasa kake nuna kamar baka san Rauda? Me yasa kake nuna kamar baka san Rauda na son ka ba? Wannan yarinyar fa ta yi nisa a cikin son ka, amma kai nuna kake baka san tana yi ba, bayan kuma na san ka san tana son ka. Ka sani fa wulaƙanta ɗan adam bai da amfani, duk mai son ka ya fi maƙiyinka, ko ya yake komai kuma muninsa, bare kuma Rauda ba ta da wani muni daga fuska har dirin jikinta. Wai Mustapha, dan Allah ka amsa min tambayata." Cije lips ɗinsa ya yi wanda ya zama masa jiki a rayuwarsa, yana son cije lips ɗin shi. Magana ya fara, "Saboda ba na son ta bata min ba, ni fa kaga Rauda bata daga cikin kalar matar da nake buƙatar aura. Sannan kuma ba ta da aji tunda har za ta iya furta namiji cewar tana son shi. Mace mai aji neman ta ake a ce ana son ta, Ba ita ce za ta neme ka ta ce tana son ka ba. Da kake maganar duri, ko ka manta da cewa shi so babu ruwansa da kyau ko muni? Idan kana son mutum baka ganin muninsa, don haka ni kyan mace ko muninta baya daga cikin ra'ayina. Na fi son mace mai kamun kai da nutsuwa tare da ilimin zamani da na addini. Idan har na san mace mai wannan siffar, ko mai muninta, zan iya aurenta idan har ina son ta. Sai amsar tambayar ka ta ƙarshe ita ce, ba ni na ce ta so ni ba, bare kuma har ta yi zurfi cikin soyayya ta. Wannan damuwar ta ce ba tawa ba. Idan kana tausayin ta, mai zai hana kai ka taimake ta ka aure ta? Ai ina ga kamar babu bambanci tsakanin Mustapha da Habib, dukansu abu ɗaya ne. Kaga kuwa duk wanda ya so Mustapha dole zai so Habib, ko dan tsantsar kamar da ke tsakaninmu. Murmushi Habib ya cikin jinjina tsatsauran ra'ayi irin na Mustapha, shi wanda yana mugun tausayin Rauda, domin kuwa ya san ba ƙaramin so take yi wa Mustapha ba. Kai take so ba Habib ba, kamar mu ce kawai ɗaya, amma halayyar ta bambanta. Wataƙil ba don kyan fuskar ka take son ba, wataƙil tana son ka da wani abu da ke tattare da kai. Maybe yanayin ka ne yake burge ta, ko kuma halinka, ko kuma haka kawai take son ka. Amma tun da ka ce Allah haka, Allah ya zaɓa muku abin da ya fi alkhairi. Amin, Mustapha ya ce tare da jawo system ɗin shi ya buɗe yana cewa, Habib, shi yasa fa jiya da ka ce mu je gidansu ka gaida mami, na ce maka ba zan je ba. Saboda wannan shegiyar ƙanwata ta mai shegen bakin tsiya, kana zuwa za ta fara tambayar ka ya soyayyar ka da Rauda, kamar ni na ce mata ina soyayya da Rauda. Dariya Habib ya ce, ni kamar zan je na gaishe ta dole na, ko dan yawan kira na da take a waya, ta ce min idan ta kira ka ba ka ɗagawa sai ka ga dama. Dariya shi ma Mustapha ya tare da cewa, haka take ce maka kenan? Duk kiran da za ta min akan damuwar ‘yarta ne, shi yasa ban damu da ɗaga kiranta ba. Allah sarki, Habib ya ce, tana taya ‘yarta neman soyayyar ka ne, shi yasa ka san uwa da tausayin ɗanta. Ni a maganar case ɗin Kabir da uwarsa Momi Sara ne, na ji Sadiq yana cewa kotun ku zai kai su. Dan ni rabona da Kabir tun sanda ya je London kamo wani alhaji. Ɗago kansa Mustapha ya kalli Habib kafin ya ce, wallahi ban da masaniya, don gaskiya na daɗe rabona da Kabir tun ran da muka je gaishe shi da ya kwanta rashin lafiya, wajen shekara ɗaya kenan. Daman can ba shiri kuke ba. Kaga bari na kwanta don mun daɗe muna hira, 12 ta yi. Allah ya tashe mu lafiya, ni kam ba yanzu ba, sai na gama aiki na, akwai wani bincike da nake. Ita kuwa Rauda ta kwanta ta lamu a kan gado, ta rasa me ke yi wa rayuwarta daɗi. Hoton Mustapha ta zuba wa ido wanda ta tura a wayar Habib, ta ɗaura a kan wayarta. Wannan wace irin soyayya ce nake maka Mustapha? Soyayyarka ta zama cuta a gare ni saboda ni baka so na. Menene ban da shi, menene aibuna da ka tsane ni haka? Allah ka sassauta min soyayyar Mustapha a cikin zuciyata, ko zan samu sauƙin ciwon da ke damuna cikin kirjina. A haka bacci barawo ya nasarar cafke Rauda cikin damuwar da take ciki na tsanar da Mustapha ke gwada mata, in ji ta ta faɗa. Washe gari da safe Momi ta riga kowa tashi, kasancewar za ta yi wa Daddy breakfast zai fita kasuwa da wuri. A kicin ɗin Rauda da Sharifa suka tarar da Momi. Gaishe da Momi suka yi, ta amsa tare da cewa, sai yanzu kuka tashi kenan, da na fiye ta ku yau da sai dai daddyn ku ya tafi kasuwa ba tare da yayi breakfast ba. Murmushi Rauda ta yi ta ce, eh wallahi Momi, bayan na yi sallar asuba ne bacci ya ɗauke ni, ki je za mu ƙarasa aikin. Fita Momi ta yi tana ce musu, ku dai ku yi ku ji da jikinku don daddyn ku zai fita kasuwa yau da wuri. Wajen wanke wanke Sharifa ta shirya, yayin da Rauda ta tsaya kan girki. Cikin minti 30 suka haɗa komai suka jera saman dining. Mustapha da Habib tare suka sako kafin Momi da Daddy su fito su ma. Gabaki ɗayan sa dining suka haɗu yayin da Rauda ta yi serving ɗinsu. Kafin Rauda ta iso kan Mustapha ya saurin cewa Sharifa ta yi serving ɗin shi. Ɗago kanta Rauda ta yi cikin jinjina irin ƙiyayyar da Mustapha ke gwada mata. Wato tsabar tsana abincin ma ba zan zuba masa ba. Duk motsin Mustapha akan idon Rauda ne, yayin da shi kuma ko inda take bai kalla ba. Bayan sun gama breakfast ɗin ne Rauda ta ce wa Daddy, Daddy, ina son anjima zan koma gidanmu.
Kafin Daddy ya yi magana, Momi ta riga shi ta hanyar cewa za ki koma gida kuma Rauda, ke da kika ce za ki yi mana sati 2, kwata-kwata fa kwanan ki 5 ne, shine yake zancen koma gida, ko dai akwai abin da muke miki ne? Idan akwai ki faɗa mana. Cikowar idan Rauda ya yi da hawaye, ita har ga Allah babu wani abin da suka mata, kawai gajiya ta yi da kallon tsana da wulakancin da Mustapha ke mata, gara kawai ta koma gidansu ko za ta samu mafita wajen mahaifiyarta. Babu abin da aka muni Momi, kawai dai zan koma gida ne. Kin tabbata babu abin da aka miki, cewar Daddy? Wallahi babu komai Daddy, kawai so nake na koma gida. Ɗago kansa ya rufe yana kallon Rauda cikin tuhuma, kasancewar ya san dalilin da ya sa za ta koma gida. Sun kuyar da kanta ƙasa Rauda ta yi ta ɗauke idanta daga na Habib, shi kuma Mustapha yana cin su bai ɗago kansa ba, balle ya kalle su, bare ma su sa ran zai magana. Tashi ya yi tare da cewa su Momi, ni zan shige ofis. Habib kare da Hajiya ina idan ka je, sai Allah ya yi dawowarka. Oke, babu damuwa, za ta ji, cewar Habib, amma ba za ka tsaya mu fita tare ba? Ya ce a hanyar mu ba ɗaya ba, kawai Allah ya kiyaye hanya. Daddy ne ya tsayar da Mustapha ta hanyar cewa ka tsaya Rauda ta shirya sai ka sauke ta a gidansu kafin ka shige ofis ɗin. Bata ransa Mustapha ya ce Daddy, ni na riga na shirya zan shige ofis kuma sauri nake yi, tun da ga Habib zai fita bai shirya ba, idan ya so sai ta jira shi ya sauke ta. Momi ta ce Habib ba zai sauke ta ba, kai ɗin kai ne za ka sauke ta, ka zauna ka jira ta har ta shirya sai ku fita tare. Ya ce bata amma Momi ɗaga masa hannu Daddy ya tare da cewa ya isa, ka zauna ka jira ta, ke kuma Rauda je ki shirya maza, kar ki bata masa lokaci. Tashi da Rauda ta yi tare da haurawa sama yayin da Mustapha ya bi ta da kallon kiyayya da kuma harara. Ran Mustapha idan ya yi dubu to ya ɓaci, hakan me za a zauna da shi a ce dole sai ya jira wannan abar, shi yasa kawo ta gidan ne ko ko zamansa take yi cikin gidan? Habib ne ya zo daidai kunnensa ya sunkuya tare da cewa ka zauna ka yi jiran amarya yaro, dan na ga alama Momi na son ka da Rauda, sai ka yi haƙuri ka zauna jira. Yana gama faɗar haka ya ɗaga kansa tare da haurawa sama yana yi wa Mustapha dariyar mugunta. Harara Mustapha ya bi Habib da shi ba tare da ya tanka mishi ba. Har Habib ya fito Daddy ya bashi sako wajen Malam Musa da Hajiya Inna, tare suka fice da Daddy suka bar Mustapha yana zaune yana jiran Rauda. Momi ce ta tashi tare da cewa bari na haura sama na ga mai tsayar da Rauda kan tun dazu. Shi dai Mustapha bai ce komai ba, yana zaune cikin haɗa fuska. Yana ganin Rauda da Momi suna sakowa ya sako bakin gilas ya manna idonsa tare da ficewa waje. Cikin motar ya shiga ya zauna jiran ta har bakin motar Momi ta rako Rauda tana cewa to Rauda ki gaishe da Hajiya Turai ki ce mata ina zuwa nima insha Allah. Allah ya kiyaye hanya, mun gode sosai. Za ta ji Rauda ta ce wa Momi sannan ta buɗe gaban motar ta shiga, jan motar Mustapha ba tare da ya kalle ta ba. Kirawar Malam Ibrahim Abdulrashid Mustapha ya kunna cikin wayar yana bi a hankali. Muryar Rauda ya ji tana cewa yaya Mustapha me yasa baka sona? Menene aibuna? Ka san irin soyayyar da nake maka kuwa? Ya ce ya isa Rauda, bana buƙatar jin muryarki cikin motar nan. Saboda ka tsane ni baka sona ko? Dole aikace na yi shiru. Wani irin tsana ne wannan? Ko dan na ce ina son ka shi ne kake wulaƙanta ni. Dariyar takaici Mustapha ya yi tare da yin wani irin wawan burki cikin tsawa ya ce fita min daga cikin mota, ki fita min na ce daga ciki. Sau nawa zan faɗa miki cewa bana son ki, ko ana soyayyar dole ne? Fice min daga cikin mota. Murmushi mai ciwo Rauda ta yi tare da sa'anta ta buɗe motar ta fice cikin tsanar zuciyarta da take son Mustapha. Tsaki mai ƙarfi Mustapha ya yi sannan ya ja motarsa tare da bile Rauda da ƙura ya gaba abinsa. Share guntun hawayen da ya cika mata ido ta yi tare da ba tare ta tare ɗan a Daidaita Sahu ta wuce. A hankali Indo take tafiya, ita dole ta sha gayu, an sha lalle da kitso har da wanka aka sha, tafiya take a hankali wai za ta yi tafiyar ɗan gayu. Wani yaro ne ya taho da botikin kullun koko a kayansa, sai da ya zo dab da Indo cikin tsautsayi ya tuntube da katon dutse. Shekowa kullun kokon ya yi gaba ɗaya jikin Indo, ya wanke mata jiki tun daga kai har ƙafafunta.
Wani ashar ta duk kunduma ta ce, "Don ubanka tsinanne, shine zaka min wanka da kullun koko? Tsabar kana bakin cikin na yi wanka, to wallahi yau sai na ci ubanka." Shaƙo wuyansa Indo ta habawa, sai kokawa da kuwa suke sosai yayin da yara suka taru a kansu suna rera musu waƙa. "Ku casu arna, ku casu, ku casu, ba mai raba ku. Kai mu raba a ce mun yi zamba, ku casu kawai, ku casu, ba mai raba ku." Aiko kamar zuga Indo suke yi ta dage, sai jibgar juna suke yi. To yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum ma bai fix nake ce muku bisalam, kwana lafiya.